على أصول الدين الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na UA Technical. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an da fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala shi masa kuma da rahma da shiya da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata mun ƙare suratul Fatiha da izinin Allah ta'ala. A yau muna 12 ga watan 7 na Bature ko 2024, da 24, wanda ya daidai da bakwai, ba bakwai ba, a akwai dai lizawa yau bakwai. To 6 ga watan Muharram 1446, zama mu na biyu a wannan majalisi na farko a wannan suratul ta Baqara. Za mu harawa da isa nan Allah a wannan sura mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Suratul Baqara madaniya. Wannan sura ta sauka a Makka, a Madina. Malamai sun maganganu game da saukar irin wannan sura. Na farko dai sura ta wadda take wadda Imamu Qurtubi ya yaba ta cewa ita ce afdalus suwari wa ashrafuha hukuman wa tanziman, ita ce sura mafi girma a wajen hukumce-hukumce tsare-tsaren rayukan bayi. Kusan dukkan wani gaba na rayuwar ɗan adam bakar ta magana akai ne. Ta yi magana akan tarihi, ta yi magana akan aƙida, ta yi magana akan ibadat, ta yi magana akan ahkamu daban-daban. Don haka ta haɗa abubuwa da yawa. Sannan wannan sura ta sauka farkon hijira daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Amma kuma a cikin da aya ta ƙarshe, wahayin ƙarshe da Allah yawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ta share dukkan shekarun da annabi ya wahayi a Madina. A wannan sura ana saukar da hankali hankali. Ita sura mafi tsawo a cikin surorin Qur'ani. Wannan sura an samu da suratul Baqara saboda an barta an Isal Baqara a cikin wannan sura, kamar da insha Allah za mu kai gare. Wa hiya madaniya wa ayatuha 286 aw 87. Wannan sura ta Baqara tana da ayoyi 286 ko da bakwai. Wa mawdu'uha ar-ra'is, babban jagoran karantarwar ta, ikhbarun nasi alladhina ijtama'u fil Madina, tana ba mu labari mutanen suka haɗu a farkon musulunci a Madina, fi dakal waqti, a wancan lokaci. Domin wannan lokaci sa'an nan musulunci ke ginuwa. Da haka a Madina ta yi kwashe-kwashen masu imani sun zo a Madina, waɗanda an ka iske suka hijira. Sannan an iske arna a ciki. Waɗannan arnan kashi biyu: akwai masu bautar gumaka, akwai kuma Yahudu da Nasara. Sannan akwai munafukan Allah, waɗanda kuma duk zama wata kewa da tahiya ta addini ba su fahimta. Wa qad ja'u bil adatil wal aqaid al mukhtalifa. Waɗannan ɓangaren al'umma guda huɗu da a Madina sun zo da aƙidu da al'adu daban-daban, domin an tara mutane mabambantan garuruwa, mabambantan wurare, da fahimta da al'adini da al'adodi. Faminhum mu'minuna thabitul islamihim. A cikin waɗanda a Madina a wancan lokaci akwai muminai masu tabbataccen imani, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa minhum mushrikuna, akwai kuma mushrikai, allazina lam yatanaqul islama albata, waɗanda gaba ɗaya ba su ba musulunci, ba su musulunci, ba su kuma niyya ta, kuma ba su ɗauke da wani addini in ba shirka ba. Wala yad'una, ba su ko kiran kansu musulmi ne, wala yuriduna, hukum ba su ko musulunci. Wa minhum munafiquna, akwai kuma munafiqai, su Abdullahi bin Salul, wa'anda suka hice na da shige da hice, yaya za a yi su ruguza tahiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya zama musu matsala suka gani a rayuwarsu. Allazina tadqul islama bil lisan, su ne munafiqan su karɓi musulunci amma ta baka, a baka musulmi ne, duna qulubihim, bada zukatansu, a zukatansu na ɗauke da kafirci. Wa minhu ahlul kitab, kuma a wannan lokaci akwai ahlul kitab, Yahudu wa Nasara, su ne Yahudawa da Nasara. Walidhalika da bada'at suratu, don haka wannan sura ta fara bi dhikri haula'i al-asnaf al-arba'a, da ambaton wa'annan kason al'umma guda huɗu, bi sifatihim, da sifofinsu. Summa jama'atu, sannan wannan sura ta tara su gaba ɗaya, bi da'awatihim, da kiransu, ila Allah, zuwa ga Allah. Kowane addini ka kai, ka wayar da shi ya ka dawo zuwa ga bautar Allah shi kadai. Wa taqaddama bi dhikri ma yakununa bihi ala salmi tam, ta fara gabatar da abin da zai kawo cikakken haɗuwar kai da aminci cikakke, kama ya tabayyana zalika insha Allah ta'ala, kamar da wannan bayanan da malla ya gabatar, malla ce za su bayyanu insha Allah ta'ala fi tafsira, a cikin fasarar wannan sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Basmala mun riga mai bayanin ta, alhamdulillah. Sai ke cewa alif lam mim. Waɗannan haruffa guda uku muqadda'a harfofi ne daga cikin ayoyin Qur'ani. Malamai suna maganganu akai. Waɗansu suka ce babbar hikimar da Allah ya kawo ina surori, ayoyi, abin nan, waɗannan haruf a farkon wasu surare na cikin Qur'ani, ya kawo na don tahaddi ga Arab, ga Larabawa. Shi wannan fa Qur'anin an haɗa shi na da harufan Larabci, ba wani abin da abba ga harufan Larabci. Sannan ana magana da yaren Larabci. Duk ɗan Balarabin da ya cika, ya isa, ya aihu ga uwatai, ya zo da abin da ya kai Ƙur'ani. Ba wani wuri na ba dabo na ba, abin da ka sani na, amma kuma ya zo mata suka da gagar koyi. Kuma kamar da malla ya kawo, wasu na tsayawa su dai waɗannan harufa wani sirri na daga Allah subhanahu ta'ala, suna cikin ayoyi mutashabbihat waɗanda Allah bai ba kowa ilimin su ba. Ana jingina sanin wannan abin daga Allah. Shi na malla ce wallahu a'lam bi muradihi bihi, Allah shi ya san me yake nufi da harufa. Allah ta'ala ya sa mu gane. Zalikal kitab, wancaninka abin karatu. Sai Allah ya yi nuni da shi ya cewa ga hace, domin ga al'ada harshe in kana magana da babba, in ba muna musamman nan Sakwata ba, Abin da shi ya Sokoto, Kabi, Zamfara, muna da ƙarancin ladabin harshe. Baka cika ce mana babban garin ka ba, na babban gari ka ba, kayi kaza. Kana ba lamirin jam'i ko kuma lamirin ga'ibi. Wannan shi a girmamawa. Ashe an ce an yi kaza, ashe kun yi kaza, ashe an samu yin kaza. A baba an ce ka taimaka da an ce da ba ka wurin ce ni. A Bahaushe na sakwatanci gar gar. To lalabin harshe babu girmamawa. To don haka Allah ta'ala sai mu girmama littafinsa don girmansa, sai ce wancan littafi. Amma abin nuhi hadha alquran, wannan abin karatu, wa huwa kitabul kamil, littafin Allah na kammalalle wanda dukkan alkhairi ya tara kuma ya kore kowane irin sharri. Duk wani alkhairi da ake faɗa a zo akan Qur'ani, kuma kowane irin sharri ka son ka gane dan gabar sharri zo a Qur'ani. Allah ce la raiba fihi, babu kokwanto a cikin Qur'ani, ba abin da a nitsinta a tsinta wannan a bar wannan. Duk abin da a Qur'ani saƙon Allah ne, shari'a ne, kuma alkhairi ne ga al'ummar duniya baki ɗaya. Don haka sai Allah ya kore shakku a ciki ne, ya ce babu shakku a Qur'ani, dan ka riƙi Qur'ani da yaƙini, ka riƙi littafin Allah babu fargaba, babu tunanin cewa to kaɗin taɓa abin da ba daidai ba. Duk abin da an ka ce Qur'ani na ga shari'a ne kuma alkhairi na, sai in mai fasara ma Qur'ani ya sa ra'ayinsa. Amma shi Qur'ani in dai an fasara shi yadda Allah ya saka da shi, ya ba abin da an ya sowa komai abin aiki na. Allah ta'ala ya samu gani. Ai la shakka fihi, wannan Qur'ani baya da shakku annahu min indillahi, cewa daga Allah ne. Me yasa malla ya ce li wuduhul burhanihi? Dan bayyana hujjojin Qur'ani. Qur'ani dalilansa da hujjojinsa sun gamsar da kai ne ga buɗan wani kowa ya gamshe da gare sa cewa wanga kayan Allah ne. Baya buƙatar shaida kowa, yana da dalilan da sun gamsar da kowa cewa waɗannan abin da yake ɗauke da suwa ba maganar ɗan adam ba ne, kayan Allah ne. Sai Allah ce hudan lil muttaqin, shi Qur'ani shari'a na ga masu tsoron Allah. Allah ya kaitar da wannan wuri shari'a ya ce ga masu tsoron Allah, kuma a wani wuri Allah ya ce wa Qur'ani hudan lil alamin, shari'a na ga talakan duniya baki ɗaya. Amma nan ya tsaye da shari'a ga masu imani kawai ka shari'a, saboda su ne masu amfana da shiya. Malamai suna cewa ita shari'a a Qur'ani hidayatul nau'ani, shari'a guda biyu ce. Akwai hidayatul bayan, shari'a ta bayani, akwai hidayatul tawfiqi, shari'a ta dacewa. Hidayatul bayan shine ai ma bayani ka gamsu ka natsu, ba ka da masoka tsintsiya, kuma ba ka da abin da za ka bayar wanda ya kai hujjar da an ka baka, kuma ba ka iya tunkuɗo wannan hujja, amma Allah bai yi ma arzikin ka yi aiki da shi ba. To wallahi ni dai kan ban iya cewa komi, amma ha aiki fa ya gagara. Wanda ya faru ko kahiran lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma har yau kana ya samu mutum ya gamsu hujjar da ka bashi bai da inda zai yi, amma fa ba a bashi dama aiki ba saboda ba a shirya da shi ba. To akwai hidayatul tawfiqi, hidaya ta ga mankatar wadda aka wa masu imani. Muna godiya ga Allah da ya gatar da imani ga mankatar, muka karanta Qur'ani kuma muka gane shari'a ne kuma muka yi aiki da Qur'ani. Don wannan kaya ne daga Allah, in Allah bai so ka ba kana karatun kuma ka rasa gane abin da aka nihi, ko ka je ya rasa gane abin da aka nihi. Amma in Allah ya maga mankatar sai ka nadu ka gaba abin da yi illa aiki da abin da ka jiya. Wa huwa aidan kulluhu hudan, ai Qur'ani dukkanin shari'a na wa irshadun, shiryarwa ne lil ladina yaj'aluna bainahum wa bainal uqubati Allahi al-uqaya. Yana zama shari'a ga waɗanda suka sanya ma kansu tsakaninsu da azabar Allah kariya. Waɗanda kawa kansu kariya da azabar Allah su ne Qur'ani yake zama shari'a a gunsu. Allah ka sa mu cikin su. Min fi'ilin aw tarkin, na aikata abin da Allah ya ce ayi ko su bar abin da Allah ya ce su bari. Wal taqwa, ita kalmar taqwa idza takunu bi imtithali awamiri wa ijtinabin nawahi. Abinda ake ce ma taqwa, malla ya ce tana kasancewa na biye umarnin Allah da sita hanin Allah. Wa bidhalika tattaqul nar, da wannan ne ka kare kanka wuta. Domin ita kalmar taqwa alshin kalmar daga wuqaya ne, garkuwa. Kenan bawa ya sanya maka ne kariya daga azabar Allah da mi da yin imani. Allah ka ba mu iko.
Wal muttaqi, shi ko mai tsoron Allah, man yaf'alu zalika, shine mai aikata abin da ya gabatu, shine ya aikata abin da an ka ce ya bar abin da an ka hana shi. Wa bayyana al muttaqina, sai Allah yake bayyana mana su wane ne masu tsoron Allah, bi qaulihi, Allah ya ce:
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah yake bayyana mana waɗanda Ƙur'ani yake zama shari'a gare su, su ne waɗanda aka ɗauke da wata siffa da kuma halaye na gari, waɗanda aka ɗauke da wannan, waɗanda suka yi imani da abin da afaki, suka yi imani da dukkan abin da kammalar ɗan adam bai iya kawo shi. Sun yarda da wuta ba dan sun gani ba, sun yarda da aljanna ba dan sun gani ba, sun yarda da mala'ikun Allah ba su gansu ba. Dukkan abin da ya gudana ga yato ga bakin manzon Allah wanda zai faru ko kuma ya faru, wanda kuma duniya na ko a lahira ne, sun yadda inda annabi ya faɗi sun yadda shi ya. To waɗanda adda wannan siffa, to su ne ƙur'ani ke zama shirya gare su. Ai suka yi imani bi ba gama anhum min ba'athi wal janna wan nar, sun yadda da abin da ya ɓoye gare su na sashin kiyama da abin da ya farfakin kiyama. Waɗansu bayu za a tsaishe su zuwa na bakin idan sawu, wasu zuwa ƙwabro, wasu zuwa gwiwa, wasu zuwa haɗe su, wani na iyo da zuwa ne a san da yayin da shi ko wani yana cikin inuwar Allah bai san ma akwai zahi ba, hankalin shi na ce Allah ka samu cikin su. Suka yi imani da tsayuwar wannan yinin kiyama da abin da zai faru na rabon takardu, da tsaye da bayu zuwa hisabi, da zuwa wurin binciken ayyukan bayu, da hawan siraɗi har zuwa aljanna ko wuta. Allah ya samu aljannarsa. Wa ha'ula'i humul muttasifun al-sifun awwal, waɗannan su ne kaso na farko min asnafil arba'a, da cikin kaso huɗu, allazina sama'u fil madina, waɗanda suka haɗu a Madina wancan lokaci. Wal imanu shar'an huwa tasdiq. Mallan ya ce abin da imani a shar'ance shine gaskantawa, wannan shine imani. Bima ulima al-darura annahu ja'a bihi sallallahu alaihi wa sallam, abin da lalura ta wajabta a san shi wanda manzon Allah ya zo da shi. Ya akwai abin da ba wajibi na baka san shi, kuma babu ruwanka da shi ya, kuma kana da imaninka. Amma duk abin da imani ya tabbatar da sai da shi aka imani wanda manzon Allah ya bayyana, wajibinka na kai san shi kuma kai imani da shi. Ka tauhid, kamar ɗayantar da Allah, wajibi na kai da Allah ɗaya ne a wajen ayyukansa da sifofinsa, ka yarda da kuma Allah guda ne a wajen macancanta bauta, ba wanda ya dace a bauta masu Allah. Dukkan bawa, dukkan wani abin bauta wanda bawa ya bauta ma ya yi ribi shi aikin banza, bai bauta akan cancanta ba. Mai cancanta bauta shine Allah, wanda duk ba Allah ba, wani Allah bawa ne, kowa ya shiya. Allah ta'ala ya samu gani. Wannabuwa kuma wajibi na kai da annabawan Allah duka wa'anda annabi ya zo ya ba mu labarin su, wa'anda suka zo a cikin Qur'ani 25, babu sabanin malamai, annabawan Allah ne, manzannin Allah. Da wa'anda suke da saɓani da wa'anda ba a faɗi sunayensu ba a Qur'ani, ka yarda da annabawan Allah na manzannin Allah ne, amma kana aiki da mafi cin halittu, mafi girman annabawan Allah, manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal ba'th wal jaza, kuma wajibi na kai da tashin kiyama da biyan ayyukan bayu. Lalle bayu za a tashin kiyama. Wannan mutuwa da aka yi a turbiɗe bayi, wannan ba ita ce ƙarshe ba, sai akwai ranar za a tada bayu gaban ubangijin bayu, kuma a biya bawa kowa da irin aikin da yawa Allah. Allah ka ba mu iko aiki na ƙwarai. Daga cikin sifar masu imanin da Allah ce suna Qur'ani shari'a na gare su, sai ce wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah. Suna tsaye da sallah ba suna sallah ba, bi ma'ana suna yin ta shar'iyyan, suna yin ta a shar'ance, ba yanda ka ga dama ba, ba yanda ka ga ana yi ba, ba yanda kaka so ba, yanda mai shari'a ya ce ai. Da yawa masu sallah a masallaci suna sallah ne amma yanda suke so. Za ka iske wani idan rayuwarsa da ɗan kasuwa ne ko manomi ne, abin da yake so zai iya ba da minti 5, 10, 20, awa yana tsayawa shiga ya kyautata da wannan aikin nashi. In tela na yana ɗinki, zai ɓata lokaci a wajen minti 10 ko 20 ya ga yayi wannan aljihun ya fito da kyawu don gobe a kawo mimi kwastoma da yawa. Amma kuma yayin da ya je sallah bai iya mintocin da ya haɗa a wajen haɗa aljihu.
Da gaggawa shi ne wa Allah ya daga. Mutumin da aka ce yawa Allah sallah ƙasa ga raka'a, ƙasa ga minti 5, yayi azhur ko la'asar ko isha, kai daidai kai kanka inda za ka ba da rasul ko babanka na in dai adi yake, ka san ba ka ce mai sallar ka ta yi, don ba raka'a da ba minti 1 tun daga karatu har ruku'i har karewa babu da ba minti ƙasa ga minti 5. Kuma haka muka sallah mafi yawan. Khallad sahabin annabi na sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya shigo masallacin manzon Allah ya yi sallah irin yadda ya kaso, ba irin yadda manzon Allah ya karantar ba. Ya zo yawa annabi sallama, mi annabi ya ce mai? Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah ba kai sallah ba, walakin ha sallah, amma fa ga aiki, wala ta salatul shar'iyya, ba sallah ta shari'a ba. In ka gani kaga ya sallah, ya yi ruku'i, ya yi zama, ya yi karatu, ya yi komai, ya dumbule ya aje, amma sallah ta maqbuda, ba sallah ta karɓa ba. Ita ce sallah, sallar da Allah zai karɓa ita a sallah, ba sallar da kayi ba oho ko ya zo ko ba zo kai da kayi. Ita ko sallah wadda Allah ya karɓa ita, shi Khallad yana cikin ma'aunin da Allah ya kawo muna, ka auna ibada ka da sallar Khallad. In sallar ka daidai da Khallad na, wallahi Allah bai santa. Yadda ka ji annabi ya ce bai yi sallah ba, ba sallah ba ka baka tai ba, ba kai ba, saboda walaysa salatu shar'iyyan, ba sallah ta shar'ance ba. A shar'ance ba sallah ta yi ba, motsa jiki na yi. Amma a gina fa ya yi aikin sallah, amma ba sallah ce ba shar'ance. Da haka annabi ya ce mai je sake sawu ɗaya, sawu biyu, har na uku. A na uku ya ce mu annabi, wallazi ba asaka bil haqqi nabiyyan la ahsanu ghayraha, ina rantsuwa da wanda ya aiko da gaskiya annabi ne kake, wallahi ba yau ta kyawu. Fa alimani, annabi koya min. Kaga ba girman kai. Sai annabi ya koya mai yadda aka sallah tun daga farko har ƙarshe, ya gaya mai ga yadda za ka tsayuwa, ga za ka karatu, ga za ka ruku, ga kai za ka sujada. Amma kai na yanzu sallah kalla ta taka kyawu, amma yan ka ce kai sallah ba zai ka ce to sai ma ka zagi wanda ya ce ma ba kai ba. Ni dai haka nan ni wallahi sallah ta ba mai hana ba haka nan kai ba. Shi annabi cewa yi sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ina sallah. Ita wannan sallah a yau musulmi menene ya rage ma wanda ya rage ma wanda bayan ta? Tsawon yini wani bai wa Allah karatun Qur'ani na minti 5, tsawon yini bai tasbihin Allah na minti 5, bai zuwa makaranta, bai zuwa wani sauraron karatu, bai zuwa wani aikin da yake yi, illa dai duniya ta take ɗaya gaba nai. Sallar gaɗe ta rage mai ayi, kuma baka tsaya kai mai kyau ba, kuma ita ce farkon abin da za a ma hisabi lahira, kuma baka yi ta ƙwarai ba. Da an yi ta ba ta ƙwarai ba, komai ya buɗe wallahi. Allah ta'ala ya samu gane. Da haka ƴan uwa, wajibi na ga duk mai imani ya ba sallah muhimmanci. Ita ce ginshiƙin wannan addini, ita ce rukuni biyu a cikin wannan addini. Da haka ya kamata ita ce a ga ganawa da ubangijinka, kana magana da kai da Allah, amma ka so kana ita da kaga dama, ka yi ta yadda shari'a ka so ba yadda ka ga dama ba. Allah ya ba mu iko. Sai Allah ta'ala ce wa yuqimuna salata, suna ɗayar da sallah, ay ya'tuna biha bi huquqiha zahira, suna zuwa da sallah da haƙoƙinta na bayyane. Min al-fara'idi, suna ba da faralloli, wa sunani, suna cika sunnoni. Wani ba ko sunna ba, har da farilla ya watsi da ita. Ruku'i ma wace in ya azago shi ne canza yin dubu biyu, wai yawa Allah sujada biyu, kaga ko guda bai ba. Allah ta'ala ya samu gane. Wal batina, kuma suna zuwa da haƙoƙin sallah na ɓoye, min al khushu'i wal iqbal bil qalbi ila Allah, na khushu'i, tsoron Allah da fuskantar da zuciya zuwa ga sallah. Allah ya ji kan mai khadari, Allah ya mai rahama, sai mana wani babe mai muhimmanci, ya ce li salatu nurul azim tashriqu bihi qulubul musallin. Sallah tana da haske mai girma, tana haskaka zukatan masallata da wannan hasken nata. Ya ce fa idza atita ila salati fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Sanda ka zo zuwa ga sallah, in watsi da duniya da abin a cikin ta, wastagil bi maraqabati maulaka, ka shagaltu da saduwa da ubangijinka. Wai kai da ka ganawa da Allah, amma yanzu kawai ranka ba nan ma hake ba, ga hamma, ga susan jiki, ga kasala, kai dai ka mutu ba kare ba. Har wai kaji ana faɗa wai ina fijo take, fijo na shiga jahannama ko na ina. Allah ta'ala ya samu gane.
Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma da abin da mun ka azurta su, inji Allah, suna ciyarwa, suna bayar da haƙƙin Allah na farilla da haƙƙoƙin Allah na mustahabi. Bi ma'ana a dukiyarsu bayan Allah suna da kaso a cikin dukiyarsu. Ya kai bawan Allah da Allah ya daga ya ba arziki, gode ma Allah. Da Allah ba haka ya so ba, da kai da annan ƙasa wani a sama, amma sai ya daga ka, ba wani gata da gare ka ga Allah wanda kowa bai da, ba wanda kai ya galihu inda Allah, wanda kai ka samu wani shi wasu samu ba. Zaben Allah, ganin daman Allah, kila sanda an ka tashi ana yara kai aka ba kuɗin kwabo, mu ta gidan kuwa ne, ka bi wani gidansu, in an bashi ɗan kwabo 200 ku zo ku tare a kashe. Yanzu wannan da aka kuka zuwa gidansu tare a bashi kwabo ku kashe tare, yanzu sai aka juya kai adda shi ba hida. Saboda haka Allah ka san abin ya tahi. Kai da Allah ya bar ma ba dan mai son ka ba, galibi ma kila kai na Allah ka san, amma da gangan hikimar Allah da shi Allah masoyi ne, shi yake jaraba sai barka da babu. Kai ko da Allah ya ba sai haɗa ka da jarabawa ya gama ka da akwai. Yanzu ga Allah ya baka, ga wasu ya gama ka, abokanka na kun tashi tare ba su da, za ka iya taimakawa ka taimaka musu. Ga maƙotanka a lokacin da kana kurciya ka kaɓe musu kaji, ka yi musu illoli iri-iri, yanzu Allah ya ɗaga ka ya baka, za ka taimaka musu ko ban ƙara da ka musu cikin shiya, wai kai nawa ne. Wannan damar da Allah ya baka, Allah yana son ka ciyar da ita daga bayansa waɗanda Allah ya ba, waɗanda Allah bai ba ba. Kuma Allah ya wannan ne ya watsa kowa talaka a kowace unguwa a gidansu kowa dan hikimar Allah, dan ya ga wa ke ciyarwa wa bai ciyarwa. Sai za ka iya ciyarwa ta farilla ta zakka, Allah ya ɗaga kai ba kuɗi. Dr. Yusuf Kardawi Allah shi masa rahama, a cikin littafin sa Fiqh Zakat ya kawo maganganu akan zakka da fa'idodin zakka da muhimmancin zakka. Yace duk duniya ba wani abin da Allah ya yi ko ɗan adam ya yi tunanin kawowa wanda ka maganin talauci kamar zakka. Duk duniya ba a yi shi ba. Da za a hishe ta a raba ta tsakani da Allah, da kowa yanzu babu talakan da kawo cewa yo Allah kalla yanzu kamar ba kuɗi, amma ta yi hili ka ce ga hili ga sai suwa. Yanzu za ka ji ana saukar da dubbai miliyoyi, kuma kana ji an gama ciniki kaga hilin ya da ma ina an samu kuɗin da an sa hilin ga, amma haka an aza aikin da kai da ma na aza shi ba, cikin ƙanƙanin lokaci an ƙare. Kalla in an ka tashi ka ji an ce mutum guda wai yana ƙaddamar da ƙaddarorinsa yana da tiriliyan tiriliyan. Akwai hawan da aka ce ya ci yana tiriliyan sama da 40 tiriliyan. Haddiya kada Allah ya gwada mana suwa ko gani da ido, kada Allah ya gwada mana tiriliyan, balle ko guda, balle biyu, balle uku, balle kaza. Wannan mai tiriliyan da zai yi da zakka ya ba bayan Allah, ka san abin da ana shi. To masu biliyoyi na nan, su masu biliyan biliyan an bar yayansu yanzu an ajiye yayin abin nan mimu ya bar aiki, b ita ma ta fara zama karaman ƙida, yanzu an kai ta guje iyaka ƙida kenan. Tiriliyan aka magana, an wuce A B C duk yanzu an wuce ta'un ka magana. Allah ka sauƙa mana. Mai tiriliyan, mai biliyan, mai tiriliyan guda menene zakatai? Biliyan 25, biliyan 25. To akwai wanda ake cewa irin nan Sokoto a ce yana tiriliyan 2, 3, 4, wasu ba kil ba ko mutum guda ba. To yanzu don Allah mutum biyu a ce suna da tiriliyan biyu biyu, kowa ce da biliyan 25, nawa kenan? Biliyan 50. A raba su ga talakawan Sokoto. Ai liman na zana aka ce mai ga miliyan 100 naka. Don Allah a sallah na buwaya, eh zai a sallah cikin nutsuwa. Amma ina sun hana, za a ce lahira wallahi Allah zai ba mu kayan mu, ko ka ba mu nan ko mu ce lahira Allah ya ɗaure mana kayan mu, don nama na ba naka na ba, dukiya ta Allah ta kai gadon dama Allah ya ba wasu cikin bayansa. To wannan ana magana fa zakkan mutum biyu ɗaya ne masu tiriliyan biyu biyu.
Tiriliyan guda guda. To akwai mai uku, akwai mai huɗu. To ina masu biliyan biliyan suke? Ina masu kaza kaza? A haɗa a ce za a fita da wannan zakka ga bayan Allah, a ba kowa nashi. Kana zaune gidanka a baka miliyan 50, kuma bi kana da wasu miliyan 50, ai komai sai ka aje, sai shinkafa ɗaya kama salati shikenan. Kuma karatu zai kama hita da gunna da kalkala, komai sai hita. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka waɗanda Allah ya azurta da dukiya, ku hidda kaya ku ba bayan Allah. In baka bayar ba, wallahi Allah zai hita da su a lahira, ba su wa'anan. Kuma kai da kanka ka san dukiyar kake ajiya ba taka ta ba, kana aje makiyanka na, makiyanka na haka aje ma, ko dai mijin ɗiyarka, mijin abin nan, mijin ɗiyarka ko kuma mijin matarka, suna haka aje ma. Ka mutu ta yi sabon aure, ta samu ɗan yaro ɗan shara wani abu zuwa 30 da wani abu. Kana ji yanzu da suka yi suka cewa wai na yau da ɗan shekara 20 da kaza, ko ba ka cewa ba? Kamar mata ya shekara 45 ta ce na yau da ɗan 25, wani ɗanka ya yau da ita. A yi mai gara da ba a yi ma ba, a sai mai gadon da ba a sai ma ba, a yi mai ba'a da ba a yi ma ba, a ba shi mota da baka sha ba, a yi mai murmushin da baka yi ma ba da dukiyarka. Kana lahira kana an san hisabi, shi yana nan duniya yana hawan kaya ne. Kuma duk galibi haka suke. Waɗanda 'ya'ya namu ɗiyan Allah ya sa albarka, Allah ka shirya suwa. Galibi ba san uwaye. Kana ji yanzu ka faɗa in kana dukiya. Yanzu in ka gaɗa na ɗan ragawa irin muna, saboda ya san da ka mutu za ta ɗauki, wallahi kana mutuwa komai ya tsaya. Duk da cewa nan gobe ya san wallahi sai ya san ba san za'i ne ba da kana mutuwa yau, gobe na gobe ba san za'i ne ba. Amma da kar da ya san ka hau kaya duk ka ga matsala, sai ka an cewa Allah ya kashe giwa sai su ci nama. Waye giwar? Kai an giwa, ka hana musu jan kaya. Allah ta huka kashe uwa ta cewa ai hankuri, ba ya kisa ma mashin din ba, ai hankuri. Kai kana ganin ka sai mai mashin ya buɗe halaka kai ne ka anshe, uwa ka ce ai hankuri, ai komai nisan jiwa ƙasa ta yi. Ah, kai ka san abin da ai komai nisan jiwa ko kai an jiwar dole wallahi za ka ta yi. Allah ka sauka wannan. Waɗannan ƴaƴa da kajiran ka mutu da kansu sun matso ka mutu ba don su hau kaya, kuma su da aka wa ajiya baka san abin da zai amfanin ka ba lahira. Ko bashi an ka ce suna a biya ma da dukiyarka takatawa a cire a biya, ba karewa ba ta yi ba, jin suka yi an dame su. Wallahi su ba su da wallah ƙarya ta aka mishi, ni wallahi bai yanda ba, ba kowa bai biya ta bashi. Yiwuwa ka mu'amala da mutane ta dukiya ce ba ta bashi, haka rashin haka shi. Amma mi saboda ba kai suka so dukiya suka so. Kuma uwaye a yau suna waɗanda 'ya'ya kuka wa gabas da yamma, kudu da arewa, ku tara yaki halal yaki haram, ka tara abin da baka san yadda za a yi da shi ba, ka tai lahira karɓi hisabi. Babu abu mai haɗari dukiya duniya kamar dukiya. Hadisin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa diddigin ɗan adam baya gusawa sai ai mai tambaya guda huɗu. Za a tambaye ka ga ilimin ka ina ka samo shi, me ka aka da ilimin ka. Za a tambaye ka a wannan rayuwa taka ina ka kare ta, mujmulan ɗinta tun daga farkon rayuwarka har ƙarshen rayuwarka, ina ka ƙara rayuwarka. Za a yi mata tambaya a ƙurciyarka ina ka ƙare ta, wurin wa Allah da'a ko sabon Allah. A tambaya ta haɗari za a yi ma tambaya ta kuɗi. Ita kowace tambaya guda ta, amma ita tambaya biyu gare ta: ina ka samo, ina ka kashe. Ina ka samo, ina ka kashe. Tana da amsa uku, dukkaninsu haɗari na guda ɗaya a daidai. Ka samo haram ka kashe haram, bane ya cika bane cikin bane babu tsira. Ka samo haram ka kashe halal, wallahi ka tambaya inda Allah kashe waƙa ga halal bai tsira da kai ba. Ka samo halal ka kashe haram, babu tsira. Ka samo haram ka kashe halal, babu tsira. Tare da bale uwa uba, ka samo haram ka kashe haram. Tsira kawai ita ce ka samo halal kuma ka kashe halal. Amma sai ka je yau matasan musu abin suka buƙata wai shi dai Allah ya ba su kuɗi ko da iri na. Wa ya gaya ma ubangijin da ka azurtawa bai azurtawa da halal? Allah na iya baka kuɗin da kai Dangote da Bill Gates dukkan su kuɗi kuma na halal. Don haka biɗi Mai arziki na haka roƙo roƙo shi komai na ya baka. Bi da halal kaka faɗa maka bala'i wallahi. Allah ta'ala ya saba gane. Allah ya ce wa bil akhirati hum haka na wa mimma adainahum min al halal, daga abin da mun ka ba su na halal, yuduna haqqallahi, suna ba da haƙƙin Allah fi da'atihi ga Allah da'a, min sabilil khair na hayoyin alherai, min fardin na farilla wa naflin na nahila. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
na'am. Allah ta'ala yake gaya mana har su wa'annan waɗanda Qur'ani yake shirya a kansu su ne allazina yu'minuna bima unzila ilayka, suka yi imani da abin da muka sauka suwa maka min alqur'ani, shine na Qur'anin Allah. Sun yadda da Qur'ani saƙon Allah ne, kuma suna aiki da shiya, kuma sun yarda da abin da ke cikin Qur'ani. Wa ma unzila min qablika, da abin da muka saka suwa gabaninka, min at-taurati na at-taura wal injili da injila wa ghairihuma, da sauran waɗansu littafai waɗanda muka sani da mu sani ba, duka saƙon da Allah ya ba annabawan Allah mai imani ya da suwa. A wajen aiki muna aiki mafificin littafin Allah, dasturul ilahi, qanunul samawiyya li hidayatul ard, shine littafin Allah, dokokin sama don shirya mutanen ƙasa. Wannan da shi muka aiki. Wa bil akhirati hum yuqinun, game da lahira suna da yaqini. Imani da lahira da kahiri da musulmi kowa da ana mutuwa, bambanci yadda da ana abin da zai faru bayan mutuwa. Shi kahiri ya ɗauki in an mutu an ƙara aiki, amma shi mai imani yana da imani da yaƙini in ya mutu akwai tambayar kabari, akwai kwanciyar kabari, akwai ni'imar kabari, akwai azabar kabari. In ka yi aiki na ƙwarai Allah zai tayar da aikin ka daidai halittar ka, ya tanye ka zama ya buɗe kabarin ka kawo maka ni'ima har zuwa ƙarshen kiyama. In ka yi mummunan aiki Allah zai tayar da mutum daidai halittar irin ka da mummunan halitta da mummunan sifa, ya tanye ka zama ya ɗaya maka kewar bala'i, ya zama abokin zaman ka cikin kabari har zuwa tashin kiyama. Sannan Allah ya matsa kabari gare ka, Allah ya kare mu. Sannan akwai tashin kiyamar, in mun haɗu akwai kiyama, abin da zai faru tun daga bayan mutuwa har zuwa shiga aljanna. Mai imani ya yarda da shi, yana daga cikin imani da na kiyama. Ya alamuna ilman yaqinan, su masu imani suna da ilimi na yaqini da tabbas, bila shakkin fihi wala shubha, babu shakka, babu shukukwanto, babu shubha. Wal yaqin, mallan ce abin da aka kira yaqini huwa inanun nafsi natijatul amali bil ilmi wal burhan. Abinda aka cewa kana da yaqini akai ne shine kayi aiki na ce ranka ka san abin da za ka yi, wannan aikin da kaka yi kana da yaƙinin za ka ci nasara a kai ne, kuma ka san abin da zai faru, da kuma ilimi da hujja. Manomi da ya ɗauki gero ne ya saka a cikin ƙasa yana ruhewa, wanda bai taɓa gani bai ga cewa ka ji wani banza, yana mi yana zubar da gero ne a kan banza, ko shinkafa ta ko me kasawa. Amma shi yana da ilimi da dalallan ya san abin da ya kamata, kaga da ƙi ka aiki. To haka ya kamata mai imani ya zai yana da ƙini da lahira ta. Malamai suka ce ita imani da ƙiyama mutane sun kasu salasu asnaf, kashi uku. Akwai waɗanda suka yi imani da lahira, imani na faɗaɗɗen Najeriya, yana da imani amma ba a gani ga aikinsa. Imani ne bai hana mai zalunci, imani ne bai hana mai rashin gaskiya, imani ne bai hana mai duk wani abin da ba daidai ba. Dai hina kullum sai ka rasa gane ina masu imani, ina ahlus sunna yan kasuwa, ba ganewa. A masallaci dai ka gane ahlus sunna, alhamdulillah rabbil nan ka masallaci ahlus sunna na, amma ina shagon ahlus sunna wanda sunna aka yi kasuwanci ne. Idan ka je wurin yan kayan gwari, yadda wanda ba ahlus sunna ba ka saka mummuna ƙasa ya kawo masu ido ya saka a sama, haka ahlus sunna ka yi. In ka zo dukkan wani nau'i na sana'a, Yadda kowane ɓangare aka algusu haka ahli sunna kai. To sunna sallah, annabin sallah ɗaya ne. Annabi ce mana yin bu'ustu lu'tumu makarimul akhlaqi, an aiko ne cikin kyakkyawan halaye. Yana daga cikin mafi muhimmancin aikin annabi kyakkyawan halaye, gaskiya, amana, duka waɗannan sifofin halaye na ƙwarai su ne a babban abin an aiko annabi akai ne. Amma ya ahli sunna, mu zama sunna sallah, sunna karatun qur'ani, sunna a kasuwanci, sunna a ofis, sunna a ko'ina, ba a masallaci ɗaya a yi sunna ba. Allah ta'ala ya samu gani. To suka ce akwai waɗanda suka imani su da kiyama, imani na na baka, imani na kawai suna faɗa, amma a aikin su bai su da imani ba. Imanin su bai hana su zalunce zalunce da shan gaskiya. Akwai kuma wa'inda suka yi imani da yinin kiyama, imani na gaske, suna ta yaƙini duk inda suke da ilimin Allah suke. Don haka a cikin asiri, a waje ba su saba ma Allah, a ɗaka ko a ɗaki ko idan ƙasa su don su saba ma Allah ba su yi. Waɗanda su amarya zai kamata kowane ya zama suna da yaƙini, don haka suka yin aiki don sun san za su girbi aiki da yaƙini a ran kiyama za a biya su aiki. Sun gudanar zalunci don sun tana yaƙini zalunci zai sa su haiba taɓewa a ranar kiyama. Don haka suka bar duk rashin gaskiya, suka riƙi gaskiya, suka yi aiki da gaskiya, suka yi aiki da abin da Alƙur'ani ke so a ɓoyensu da hilinsu. To wayannan su ne masu imani waɗanda ke yin shuka don abin da girba lahira, wayanda ke yin aiki domin manufa su babba hadafi, babban hadafinsu aljanna, babban hadafinsu ga ayyukansu aljanna. In sun sadu da kaya, ba suna saduwa da kaina ba don abinka, suna saduwa da kaina don Allah ya sadu da kaya don imani, don kuma buɗe aljanna. In ka taɓa Allah to ka taɓa su, in ka hana wasu ka taɓa su ba. Mun ko galibi in ka ji an shirya da kaya, a wallahi mutumin kirki na, to baka kai wani ga wani can dan sheku kan Allah kale shi lahiya, wai na san da kuma tare fa kai Allah wani wancan banza da hi, wai tunda ya hana ma yanzu bai ba mutumin kirki na ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Akwai kuma waɗanda suka gaba da kiyama ba su ma imani ba, su ba su ma yadda akwai lahira ba, ba sai da abin da ya tashi da ba, su suna rayuwa na addahariya, su sun ce komi haka ɗaya da ta fashe kanta ta samar da kanta, ba wani abin da ka tayar da duniyar nan, hankali bai tayar da hakan ga. Idan duniya ta fashe kanta ta samar da kanta, me yasa ba ta kuma fashewa ba a samar ta duniya? Kuma duniya ta fashe ta yi ɗan adam da jinsin ɗan adam, siffa ta ita ce ta ɗan adam, ta yi biri daban, ta yi kolo daban, ta yi sauran dabbobi daban. In fashewa ta yi sai an samu jikin ɗan adam da jikin kolo wani wuri sun yi tarayya da juna wani wuri. Tunda in yanzu ka cika hannunka da gero ka watsa ga ƙasa, in wani ya dibi gabas wani mai dibin gabas, in wani ya yi sama wani ƙasa ya ka dibi. Ba abin da aka zo guda bai yi wa a hoshe mu kuma a ba mu siffa kowa tashi tashi ta. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam da yana magana da Fir'auna yake ce mai wane ne ubangiji tare da kai, sai ba abin da amsa muqni'a, sai ce allazi ata kulli shay'in khalqahu summa hada. Ubangijin da ya ba kowace halitta halittarsa kuma ya shirya kowace halitta ga suluki na rayuwa irin nata. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce to wa'annan masu wannan su ne suna da yaƙini ga kiyamarsu, Allah ka sa mu cikin su. Sai Allah ya ce
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ta'ala yake gaya mana waɗanga mutane da aka ambata masu waɗannan sifofi da su gabata. Allah ce ula'ikal mawsufuna bima dhukira, waɗanga da an ga siffanta da abin da an ka gabata ya gabata, ala hudan min rabbihim, suna bisa shari'a daga ubangijinsu, Allah ka sa mu cikin su. Kuma wa ulaika humul muflihun, waɗannan su amma su babban rabo, su suka dace, su suka ba su tabe ba a rayuwarsu, su ne waɗanda suka yi nasara a rayuwarsu. Alfa'izuna bil janna, wa suka ribata da samun aljanna, annajuna minan nar, wa suka tsira daga shiga wuta, Allah ka samu cikin su.
Akwai lokaci? Eh? Lokaci yayi? Don nawa? To, abin da muka sawaba, Allah ya ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatu mu kanana da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa a wannan ƙasa. Allah ka san damuwar al'ummar musulmin ƙasar gabaki ɗaya da talaka ƙasar gabaki ɗaya. Allah ka yaye mana wannan damuwa, ka kawo mana natsuwa ga gurbin mu da hanyoyin mu da gidajen mu zama a cikin aminci. Waɗanda a cikin tashin hankali Allah ka ba su natsuwa, mu da a cikin garuruwan mu da natsuwa Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali, ka ba mu natsuwa, ka ba mu iko yi muka aiki don ka da neman daka. Kurakuran mu Allah shi gafarta mana, iyayen mu magabata rayi da matattu ubangiji Allah ka ba su kuma da rahama, Allah ka sa jin su a makomarsu. Mu da an raye Allah ka azarta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka da neman daka. Ƴaƴan da ka ba mu Allah ka shirya mana su akan sunnan annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗanda an shirye yi Allah ka da su akan shari'a, waɗanda shi ɗan yin hisga don rahama ka da taimakonka Allah ka bi da su akan hanya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.